Yawan ƙawa. Masu kallo sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na sallah mai yawan ƙawa. Wato sallar bana kenan ƙarama wadda a gudanar a duk faɗin duniyar musulmi a wannan shekara ɗin domin nuna shaidar ƙara azumi na watan Ramadana na shekara ta 1446, wadda daidai da shekarar miladiya 2025. To kuma dai ko shekara daidai wannan lokaci mukan gabatar da wannan shiri na sallah mai yawan ƙawa domin kawo muku abin da kan wakana a jihohi daban-daban da kuma wasu ƙasashe na duniya yadda gudanar da ita sallah ɗin a can wajaje ɗin. A bana ma a nan jihar Zamfara, a nan Gusau, an gudanar da sallar lami lafiya, inda wakilinmu Nasiru Ahmad Gusau ya ziyarci babban masallacin Idi da ke Tudun Wada a nan garin Gusau domin ɗaukar sallar ta Idi ta wannan shekara dai. Inda kuma da farko dai Liman Alhaji, babban limamin masallacin Juma'a na Gusau, shi ne jagoranci ba da sallar a bana. Da haka ga Nasirun da irin abubuwan da kuma na daga masallacin na Idi da ke Tudun Wada a nan Gusau. Da farko dai ga yadda aka gudanar da huɗuba.
Sannan daga cikin wato godiya ga Allah, wannan aiki da kai na alheri sai ka sadar da shi wasu ayyuka na alheri. Ba an ci aikin alheri ba da Ramadan ya ƙare ya ƙare. A'a, akwai aiki na alkhairai da yawa waɗanda Allah maɗaukakin sarki abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani. To sannan kuma ka doge akan waɗannan ayyuka na ƙwarai, domin abin da an buƙata ga kowane musulmi mumini, wato buƙatar kai ya samu aljanna. La'alla cikin watan Ramadana ne ko kuma a cikin wani wata ne. Sannan daga cikin waɗannan ayyuka wato nagari shi ne azumin kwana 6 a cikin wannan wata na Shawwal. An samo daga Abi Ayyub Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, duk wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya bibiyi wato wannan watan Ramadana da ya azumi da azumin nafila shidda a cikin Shawwal, to kamar wanda ya azumci shekara guda. Kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce, ƙaramar kamala ba ce. Wanda Allah ya sa ya samu wannan kuma yana daga cikin falala, yana yiwuwa ƙila Ramadan ɗin a gafarta ma, ba a gafarta ma ba. Amma cikin waɗannan kwanaki na shidda wanda yake an faɗi ka yarda kuma ka aikata saboda Allah, to sai Allah ya karɓa kuma ya baka lada, saka ma aljanna. Domin shi Allah ba ruwa ne da aiki mai yawa. Duk wanda ke da ikhlas, to Allah zai karɓa kuma ya saka maka alkhairi. To sai mu zo wajen 'yan uwa mata musulmi.
To bayan huɗuba kuma sai aka soma sallar ta Idi kamar haka.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. وذكر إن نفعت الذكرى.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Bayan kammala sallar, babban limamin ya yi ba da saƙonsa na sallah kamar da yake a kowace shekara, wanda kuma shine hada da huɗubar da aka yi a wannan wuri ɗin. Daga nan kuma wakilin namu Nasiru Ahmad Gusau ya samu zagayawa domin ɗauko mana masallatan da suka sallaci wannan sallar a bana a wannan wurin, wato a wannan masallacin Idi da ke Tudun Wada a nan garin Gusau kamar haka.
Na farko dai za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika muna cikin farin ciki da Allah maɗauki sarki ya nuna mana wannan lokaci. Kuma alhamdulillah, wannan sallar Idi tana cikin idi idi da aka yi a wannan shekaru na baya bayan nan wani suka yi kowane idi samun nasara da kuma walwala da kuma lura cewa in Allah ya so, Allah ya karɓi addu'o'in musulmi, ana samun sauƙin rayuwa, ana kuma samun sauƙin farashin kaya, ana kuma ƙara samun sauƙin harkar tsaro wurare daban-daban. Sauran wuraren da adda tsanani, Allah ya yi mana baki ɗai. Domin Allah na so a yi godiya ya ƙara. Mayya al'umma ba su damu da lura da inda an ka samu nasara ba, sai da inda matsala take. Barawar haka buhuwa haci irin gero, masara, dawa, kowane ya kai 100,000 da wani abu ma. Yau gashi wani 40,000 da wani abu, 50. To Allah na so in kun ka gode ya ƙara muku, in shakartum azidannakum. Sannan wasu wuraren da ba a yi idi ba bana an yi. To haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala, muna ƙara addu'a ga shugabannin mutum daga shugaban ƙasa abin nan Sanata Bola Ahmed Tinubu har zuwa gwamnonin, musamman gwamnan jihar Zamfara da ta Dauda Lawal Dare, abin nan Gamjin Gusau, da kuma ainihin dukkan wani Allah ba wani matsayi, ministoci ne da 'yan majalisun tarayya da na jiha da sauran wa'in Allah ba matsayi. Muna roƙon Allah da jami'an tsaron mu baki ɗai, Allah ya taimake su ga sauke nauyin da ya ɗora musu, ya ba su ikon gaskiya, adalci da riƙon amana. Kuma malamanmu da ke ta ijtihadi suna ƙoƙari lalle da'awa da kira da sako yana kaiwa, domin hakika an samu canji ƙwarai, kuma mutane suna ɗaukar saƙon nan, ana samun ci gaba ga al'amuran zamantakewa da al'amura na ainihin yahi ma juna da al'amura na taimako da jinƙai zuwa ga mabukata. An ga haske ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, kuma 'yan jarida da kuke ƙoƙarin faɗi tashi kuna ɗaukar saƙonnin malamai da shugabanni da sarakuna kuna kaiwa ga al'umma suna karɓa, kuna ɗaukuna al'umma kuna kawo ga shugabanni. Wannan yana cikin ayyukan ijtihadi, kuma yana cikin ayyuka wanda ke sadar da zumunci da kuma isar da saƙon Allah. Allah saka muku da hairi, musamman wannan gidan talabijin naku da Gamji da rediyo naku da Gamji. Allah ya albarka. Kuna cikin masu ba da gudunmawa ga wannan al'ummar mu da kuma ci gaba da addinin mu, musamman jihar Zamfara da kewayenta. Muna roƙon Allah ya maimaita muna, ya gafarta mu gabatan mu, kuma shirya zuri'an mu. Ina sallama ga al'ummar musulmi. Sunana Abubakar Muhammad Sorangi Gusau.
Sunan su addu'a ta karɓa cewa taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa muna ya karɓa muku. Wanda wannan addu'a ita ce mafi alkhairin abin da za mu yi a yau, saboda ba kana son Allah ba, Allah na son ka. Ba ka yi aikin ƙwarai ba, Allah ya ansa. Annabi Ibrahim, Allah da kai ne ya umurtai da shi da Annabi Ismail na su gina ɗakin Ka'aba. Amma bayan sun kare, duk da Allah ya sa su, sai suka dawo suna addu'a, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, cewa Allah ya karɓa muna. Wannan yana cewa lalle musulmi su shagaltu da yi ma junansu waɗannan addu'o'i duk lokacin suka haɗu. Kwarai gaske, da fatan Allah ya karɓa muna, ya karɓa mu kowa da kowa.
Suna?
Suna Usman Muhammad Sodangi Ra'is, babban limamin masallacin Juma'a na Muslim Foundation.
Kuma muna yawai da liman ya faɗa, mu yi ma shugabanni addu'o'i na alheri. Duk abin in ka yi ma shugaba, ka yi ma kanka. Muna roƙo Allah shi ba shugabanninmu nasara. Wagga gwamnati da ta zo, muna roƙo Allah shi ba ta nasara. Sannan abubuwa da sun ka yi sama, Allah shi kawo mana sauƙi. Muna roƙo Allah shi kawo mana sauƙi ga dukkan abubuwanmu. Allah shirya muna da zuri'a, ya mata albarka. Mu kuma Allah sa mu cika da imani. Ina ma dukkan jama'a mutanen Zamfara da musulmai duk Najeriya da duniya murnar wagga rana. Allah shi maimaita muna, kuma Allah shi karɓi ibadodinmu. Wassalamu alaikum. Sunana Dahiru Shehu Madawakin Gusau.
Da ya kawo mu wannan rana mai albarka, kuma tare da ainihin ganin an kammala wannan sallah ta wannan sallar fidir ta wannan abin nan azumi da aka kammala na bana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi karɓa mana. Ubangiji Allah ta'ala shi haɗa hankulan malamanmu, malumanmu da ke koyar da mu addini. Allah shi ƙara musu lahiya da ɗaukaka. Allah shi kare mana mutuncinsu, ya ɗaukaka mana darajarsu. Wa'annan shugabanni na mutum daga ainihin Sheikh Bala Lau zuwa ƙasa, Allah ta'ala shi ba su kariya, ya karɓi ainihin ibadunsu, ya biya bukatunsu, ya ɗaukaka darajarmu. Kuma muna da national director namu da suka je wurin aikin hajji da shi da sakataren shi, wani musu fatar Allah shi kammala wannan ayyuka nasu cikin nasara, kuma ya dawo mana da su gida cikin aminci. Muna roƙon Allah ta'ala shi karɓi ibadunmu baki ɗaya. Allah ta'ala shi saka alkhairi.
Bayan kammala sallar, wakilin namu ya bi ayarin tawagar 'yan jarida suka halarci fadar gwamnatin jihar Zamfara domin amsar jawabin mai daraja gwamna na jihar ta Zamfara, Dr. Dauda Lawal. Ga kuma yadda jawabin nasa kasance a fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau.
'Yan uwa musulmai maza da mata na jihar Zamfara da sauran al'ummar duniya baki ɗaya, ina miƙa saƙon barka da sallah a gare ku tare da taya ku murnar zagayowar ƙarshen watan azumin shekara ta 1046 bayan hijira. Wannan wata mai albarka ya kasance lokaci ne na zurfafa tunani da kuma sadakarwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A yadda muke gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah, ina kira ga kowa ya ci gaba da gudanar da kyawawan halaye na tarbiyya, haƙuri da karamci da watan azumi ya sanya mana a lokacin da muke wannan azumi. Wannan rana lokaci ne na farin ciki da godiya. Ba za mu iya yin watsi da abubuwan da ke fuskantar mu ba, musamman ƙalubalancin da muke fuskanta na rashin tsaro, wanda abu ne ya ɗauki lokaci, kusan zan iya cewa shekara wajen 11 ana cikin wannan bala'i. Saboda haka ina ƙara roƙo ga al'umma na a tashi da addu'a kamar yadda muke ganin sauƙi. In muka ci da addu'a, insha Allahu wannan abu zai zama tarihi. A gwamnatinmu ta jajirce wajen dawo da tsaro da tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa zai iya rayuwa ba tare da tsoro ba. Muna aiki ba tare da gajiyawa ba tare da haɗin gwiwa na jami'an tsaro domin ƙarfafa ƙoƙarinmu na magance wa'annan matsaloli insha Allah. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba har sai an samu cikakken zaman lafiya a wannan jiha tamu insha Allah. A kan wannan ina so in ƙara yaba wa jami'an tsaro bisa jajircewa da suke yi don ganin an dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara. Alhamdulillah, mun fara ganin sakamako da ake samu a hankali, ana kawar da ɗimbin 'yan ta'adda. Bayan tsaro, mun kuma lura da buƙatar a ci gaba da tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa cikin gaggawa. Don haka gwamnatinmu tana ɗaukar ƙwararan matakai don inganta muhimman sassa kamar ilimi, kiwon lafiya da hanyoyin Sadarwa. Ana ci gaba da aikin gina filin jirgin sama, wanda da ikon Allah da ɗan nan watanni masu zuwa idan muka kammala zai kawo mana ci gaba kuma zai bunƙasa harkokin tattalin arziki da zai buɗe wa jihar mu dama zuwa zuba jari da makamantansu. Ina kira ga mutanen Zamfara nagari da su rungume haɗin kai da zaman lafiya. Wannan ƙalubalen da ke gabanmu suna da yawa kuma suna da buƙatar ƙoƙari da haɗin kai don magance wannan matsaloli. Don haka mu yi watsi da bambance-bambancenmu da ke tsakaninmu, mu haɗa kai a matsayin al'umma ɗaya, mu goya bayan manufan gwamnati na ceto da sake jingina jiharmu, gina jiharmu. Saboda haka ina roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya ci gaba ba mu nasara don ci gaban wannan al'umma tamu. Insha Allahu, ina mana barka da sallah.
To fitowar shi wakilin namu Nasir Ahmad daga wata gwamnatin jiha, sai su zagaya a cikin garin Gusau domin ganin yadda aka gudanar da shagulgulan sallah ga kuma yadda ya kuma shagulgulan sallah da ke cikin garin na Gusau. Daga shagulgulan sallah ga yadda ma'aikatan Al'umma TV su gudanar da gashe-gashen su na murnar sallah ta bana da sauran wato bayanai akan gashe-gashen sallar ta bana.
Sunana Khadija Sani Ibrahim, mai karanta labarai a tashar Al'umma TV. Ina yi ma ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah. Barka da sallah, Allah ya maimaita muna.
Sunana Hamida Abubakar Ɗansadau, mai karanta muku labarai a tashar Al'umma TV. Ina yi ma ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah. Barka da sallah, da fatan Allah ya maimaita muna. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Al'umma TV. Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon mu, sauran mu, garji a shagala kuma tare da gidan talabijin na Al'umma da ke nan birnin Gusau a jihar Zamfara, inda mai gabatar muku da shirin Sallah Mai Yawan Kawa ta wannan shekara ta 1446, wata daidai da shekara ta miladiyya 2025. Shirin na Sallah Mai Yawan Kawa zai zarce zuwa fadar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello, domin jin irin jawabin da yawa al'ummarsa na garin Gusau da kewaye inda yake sarauta. Don haka wakilinmu Ibrahim Sani Gusau ya samu halartar wannan taron da kuma irin bayanin da ɗauko mana daga fadar ta mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ƙara godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya raya mu, ya ba mu dama, ya ba mu lafiyar da aka yi azumi lafiya kuma aka ƙare shi lafiya. Muna fata Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin.
Kira na ga jama'a shine wannan ibada da muka yi, mun yi ta ne don neman gafara da rahamar Allah. Ba cewa aka yi azumi in aka yi ba aka gama shi kenan sai a koma ma wata baɗala. Wanda ake so mutum ya ji tsoron Allah, ya riƙe Allah, sai Allah ya riƙe shi. Saboda haka ina kira ga dattawanmu da sauran malamai da yaranmu duka, a yi ƙoƙari a haɗa kai, a gudu tare a tsira tare. Uwaye su kula da 'ya'yansu, da mazan da matan, a ga cewa tsoron Allah ya shiga kowa a cikinmu. Kuma a yi abin da ya dace, duk abin da bai dace ba, a yi ƙoƙari a kawar da shi. Saboda haka, kamar yadda muka sha faɗi, da kowace sallah aka yi, muna kira ga jama'a, a ce to ba cewa za a yi tun da an yi azumi ya wuce ba, shi kenan sai a koma ma wasu abubuwa na baɗala na saɓon Allah. Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma ibadar da aka yi, Allah ya sa ta zama karɓaɓɓiya.
Amin.
Kuma Allah shi ba mu ikon haɗa kawunan mu.
Amin.
Domin duk wanda ya yi abin da Allah ya ce, to zai haɗu da rahamar Allah. Wanda kuma ya ƙi, to zai ga akasin haka.
Ƙwarai.
Allah ka kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin.
Waɗanda aka hannun 'yan ta'adda, Allah ka dawo da su gida.
Amin.
Wanda ba a kama ba, Allah shi kare mu.
Amin.
Masu wannan abu, Allah ka shirya da su.
Amin.
Allah shi aza su bisa tafarki madaidaici.
Amin.
Muna kira ga malamanmu don Allah a ci gaba da addu'o'i masallatai da makarantun mu. Kuma duk abin da aka gani na ba da wata shawara, a shirye muke mu saurara kuma mu taimaka wajen sanar da jama'a cewa akwai kaza da kaza waɗanda ake ganin ba daidai ba ne, don haka ana neman a shirya a yi abubuwan da suke daidai. Allah ka kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin.
Allah ka yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'anmu.
Amin.
‘Ya'yanmu da maza da mata duka, Allah ka albarkace su.
Amin.
Yaranmu waɗanda suka yi karatu ba su da aiki, Allah ka ba su aiki.
Amin.
Mata waɗanda suka isa aure ba mazaje, Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda suka yi auren, Allah ka zaunar da su lafiya.
Amin.
Allah ka taimaka mana, Allah ka dafa mana.
Amin, Malam Sambo.
Allah ka haɗa kawunan mu.
Amin.
Daga nan har zuwa buƙatunmu daban-daban.
Amin, Malam Sambo.
Allah ka haɗa mu a cikin aljanna.
Amin.
Muna godiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin, Malam Sambo. Amin, Malam Sambo.
To kuma wannan rahoton na jamhuriyar Nijar muka ƙarshen shirin na sallah mai yawa na wannan shekara ta 1446, daidai da shekarar miladiya 2025, inda kuma aka sallar a ranar Lahadin nan. Don haka madadin kowa da kowa, musamman wanda suka raka mai daraja gwamna a masallacin Idi, da suka haɗa da mataimakinsa Malam Mani Malam Mumuni, da kuma shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha, wato Muhammadu Lugga, sai kuma ainihin a kakin majalisar dokoki na jihar Zamfara da dai sauran yan rakiyarsa. To kamar da su gaba ɗaya, da kuma mai wannan gidan Bisan da Gusau, da babban manaja na wannan gidan Ibrahim Sani Gusau, da sauran ma'aikata ne, Yahaya Buhari Bangudu ke cewa salamu alaikum, sai wata shekara idan Allah ya kai mu.